إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda haɗa mu a wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna cikin kitabut tahara, babul ghusli wa hukmul junubi, babin da yake magana akan wanka, wanka da shari'a ta shar'anta ma mutane da hukuncin mai janaba. Satin da ya gabata mun yi zantawa akan kefiya yadda ake wankan janaba. Ya kawo mana hadisai guda biyu wadda suna asali, wadda suke karantar da mu yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wankan janaba. Hadisi na Aisha radiyallahu anha da Ummu Salama. Muka ce wankan janaba akwai wankan wadda ake ce sifatul kamal, sifa ce ta kamala, wadda yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wankan janaba ko yanda ya karantar da ayi wankan janaba, haka mutum zai yi. Sifatul kamala kenan. Ka yi arwalla, ka wanke kai sau uku, ka wanke gangan jikin naka gaba ɗaya. To wannan ita ce sifa ta wanka janaba ta kamala kenan. Sai ka gabatar da arwalla kenan. Amma sifatul ijza, sifa da wadda ta wadata haka, sifa wadda ta isa idan ka yi ta matayi, ita ce ta biyun. Ita kawai kurkure bakinka za ka yi da istinshaki. Duk da cewa akwai saɓanin malama akan kurkure baki da istinshaki, shin wajibi ne ko mustahabbi ne? Amma mu ɗauka shi akan cewa wajibi ne. Idan kurkure bakinka za ka yi da kai ka shaƙa ruwa, sai ka jiga kawai ka jiƙa jikin naka gaba ɗaya, ka wanke jikin naka gaba ɗaya da ruwa daga sama har ƙas, ko ina sai ruwa taɓa shi gangan jiki, shi kenan wankan janaba ya yi. Ko ba ka yi arwallan ba ma, ka kurkure bakin naka, ka yi istinshaki, ka shaƙa ruwa, sai ka wanke gangan jikin naka daga sama har ƙas, shi kenan ya isa, wankan janaba kuma ya yi. Wannan ita ce sifatul ijza'i. Ko da baka iya waccan ba ta kamala, idan ka yi amma tare da niyya, dama ka kulla niyya cewa wankan janaba za ka yi, kenan akwai niyyar dama, sai ka kurkure bakin naka, ka shaƙa ruwa, sai ka wanke gangan jikin naka gaba ɗaya. Kenan ruwa ya taɓa su, gangan jikin naka ka tabbatar cewa ruwa ya taɓa ko'ina. To wannan wankan janaban naka ya yi. A haka ma idan ka hito za ka iya yin sallah, ba sai ka yi arwalla ba. A wankan janaba ne ka yi kawai, ba arwalla a cikinta. Amma a haka idan ka hita, shari'a ta baka daman cewa ka yi sallah. Sai muka zo akan hukuncin tanshif. Me hukuncin idan mutum ya arwalla ko ya wankan janaba, wannan ragowar ruwa da ya taɓa gangan jikinsa, shin zai iya goge su ko bai iya? To malamai sai suka tattauna akan haka cewa ba laihi ba ne idan ka goge, ba laihi ba ne idan ka bari, duk ɗaya ne, ta yi su guda ce. Misali, mutum ya arwalla, akwai ragowar ruwa da zai tsaya akan gangan jikin nashi ko gabobin nashi na arwalla, shi ya zai da wannan ruwan? Goge su zai ko barin su zai? Idan ya goge su ba laihi ba ne, idan ya bar su ma ba laihi ba ne ba, duk ɗaya ne hukuncin. Shine ake ce, malamai suke ce tanshif. Kenan mutum ya wankan janaba, shin zai ɗauka mushuwar, me ake ce mai mushuwar ake ce mai ko? Na'am, sarveti. Yawwa, sarveti, sai ya goge gangan jikin nashi ko bai dace ba? To idan ka goge gangan jikin naka ba matsala ba ce ba. Ba matsala ba ce ba, ya halatta. Bin duk ya halatta, idan ka yi ko ka bari duk ɗaya ne. Wannan jumhurin malaman suka ta kansa, ba matsala ba ce wadda za ta kawo jayayya a cikin musulmi ba.
Sai hadisi na gaba, hukmu naqd al-mar'ati sha'raha fil ghusl. Akan sa za mu tashi ko na Ummu Salama. Yanzu wannan hadisi zai bayyana mana hukuncin mace ta tsefe kanta, ta yi kiso misali, ko ta ɗarme gashin nata. To idan za ta yi wankan janaba ko za ta yi wankan al'ada, shin wajibi sai ta tsefe kanta ko ba wajibi ba sai ta sunce wannan kan, ta tsefe shi, ta sunce shi, ta sunce kiso kenan? To wannan wajibi ne a wankan janaba ko ba wajibi ne ba? Wajibi ne a wankan al'ada ga mata ko ba wajibi ne ba? Mata su ne wadda aka san cewa suna kiso. To shin wajibi ne akan mace idan za ta yi wankan janaba ko za ta yi wankan al'ada ta tsefe kanta ko ba wajibi ne ba? Ko ta iya bar shi ta yi wankan janabanta haka ko wankan al'ada da kison nata? Shine hadisi zai bayyana mana. Za mu za kan maganganun malamai ko saɓanin malamai akan haka. Yake cewa wa an Ummi Salamata radiyallahu anha. Ummu Salama mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunanta Hindu bintu Abi Umayya, Hindu bintu Abi Umayya, ita ce Ummu Salama. A da matan a jahiliya ta kasance mata ce ga Abu Salama. Abu Salama kahin dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta kenan, har cikin musulunci ma. Da yawan su sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Wannan ita ce Ummu Salama ke. Ta rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat, take cewa qultu ya Rasulullah, ya ce ya kai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, tana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, inni imra'atun ashuddu sha'ra ra'si, ni mace ce wadda nake kulla, ashuddu ina kulla gashin kaina, in kulla in kulle shi kenan. Akwai wace kalma wadda ya dace ayi amfani ita na kullawa yayi, an gane kullawa, daurewa ko ba kiso ba, sokewa, sukewa ko yawwa, sukewa, ha kamewa, yawwa shikenan kamewa, dan kowa ya gane kalma. Kama kai, tana kama gashin kanta, ta kame shi, ta kulla shi haka, ko guda huɗu ko guda biyar misali, kamun kai, irin shi shine ashuddu sha'ra ra'si. Duk tahiyar su guda da kison da shi duk kusan ɗaya ne, bambancin su kaɗan ne, ba diya ba ne ba, duk ɗaya ne, hukuncin dai guda ne, in ma kamun kai ne, in ma kison ne, duk ɗaya ne. To ta ce ashuddu sha'ra ra'si, ni mace ce wadda ina kama gashin kaina. Afa anquduhu li ghusli janabati, shin idan zan wankan janaba sai na sunce shi, sai na sebe shi, ko sai na sunce shi, ko barin shi zani haka? Idan zan wankan janaba kenan, dole sai na tsefe shi. Mace ce mai kiso, za ta zo ta yi wankan janaba kanta da kiso, shin sai ta tsefe wannan kan ko barin shi za ta yi? To wannan tambaya ta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin wal haidati, a cikin wace ruwaya sai aka yi ƙarin wal haida, da al'ada, idan zan wanka al'ada kenan, idan mace ta yi da sa al'adarta, shin tana da kitso, sun cewa za ta yi ko barin gashinta za ta yi da kitson shi ta yi wankan? To ku kuma ya ce wa fi riwayatin, za mu karanta duk da cewa wa fil wal haidati hadith da'ifi ne, malamai sun yi magana akan wal haida, cewa wannan ƙarin bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala la, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mata a'a, ga a'a, inna ma yakfi, a ki ƙyale shi yanda yake, ki ƙyale gashin kan naki, ba sai kin sunce shi ba, ba sai kin tsefe shi ba. Inna ma yakfiki an tahussi wa an tahissi ala ra'siki thalatha hasiyat, ya ishe ki ki ɗauka ruwa sau uku ki zuba akan gashin naki kenan, ruwan tahiya zai taba, zai ko ina, duk inda ake so. Dama wankan janaba ana so ruwa ya taba ko ina, kowane lungu ruwan ya shiga. Dan shi duk wanda zai wankan janaba ya kula cewa ya wanke ko ina, duk wace gabar ta shi ruwa ya taba ta, ko da hammata ne. Misali mutum ne ya wankan janaba bai wanke hammatan shi ba, ruwa bai taba hammata ba.
Shine bai wanke hammatan nashi ba, ruwa bai taba, bai samu hammatan nashi ba cikin hammata. To kaga wankan janaban nashi bai yi ba, bai yi ba. To ruwa ake so ko ina sai ya taba. To dan shine Ummu Salama ta mai wannan tambaya. Ita tana tsammani idan ta kame gashin kanta, ta kama shi, ruwan ba zai shiga ciki ba, zai samu shiga ya taba wani gashi ba, ko ya taba asalin inda gashi yake fitowa. Dan shi tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a'a, ba sai kin tsefe kanki ba, ba sai kin sunce kan naki ba. Kenan wannan hadisi yana nuna cewa mace idan ta da kiso ba sai ta sunce kison nata ba. A ɓangaren biyun duka, a wankan janaba kuma wankan al'ada gaba ɗaya. Duk da cewa za mu zo akan maganganun malama, zahirin hadisa ke nuna wani. Sai shi rawahu Muslimun, Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin littafinsa. Da mun ce lafzar haida mu riƙe shi da'ifi ne, bai tabbata ba. Fa'idodin wannan hadisin: الحديث دليل على أنه لا يجب على المرأة نقض شعرها للغسل. Ba wajibi ba ne akan mace ba idan za ta yi wankan janaba ko wankan al'ada ta tsefe kanta, ko ma da ta kise shi. Me yasa malaki ce lima fi zalika min al-mashaqqati? Saboda akwai kunci akan haka. Idan aka ce mace kowane janaba, kowane wankan janaba misali sai ta tsefe kanta, an kuntata mata, an sa ta cikin wani aiki mai wuya, shi ne mashakka, akwai mashakka a ciki. Kuma musulunci ya zo ne saboda mi? Sauƙi, ya kawo mana sauƙi a cikin abubuwa, ba saboda ya kuntata muna ba. Sai ce wala siyan fi ghasli janaba, balantana wajen wankan janaba. Idan aka ce mace sai ta tsefe kanta duk wani wankan janaba da za ta yi, kaga an sa cikin kunci mana, sai ta zauna haka ba kiso. Sai malai yake ce ba wajibi ba ne ba. Sai ce wa hadha huwa qawlu jumhur, wannan shine maganar jumhurin malamai, yawancin malaman mazhaboban. Wa huwa ruwat min an al-Imam Ahmad, ruwaya ta Imam Ahmad bin Hanbal, اختارها الموفق ابن قدامة صاحب المغني، shi ma ta akan wannan zance. Wal Majd, da Majd ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ma ta akan wannan zancen. Mace ba wajibi sai ta tsefe kanta ba idan za ta wankan janaba ko wanka al'ada. Wa huwa annahu la yajibu naqduhu la fi ghusl janabati wa la fi ghusl al-hayd. Ba wajibin mace ta tsefe kanta ba idan za ta wankan janaba ko wanka al'ada, ba wajibi ne ba. Qala fi shakl kabir, Ibn Qudama yake cewa wala yajibu ala al-mar'ati naqdi sha'riha, ba wajibin mace ta tsefe kanta ba li ghasliha min al-janabati, idan za ta wankan janaba. Ruwayatun wahida, ya ce ruwaya ce guda ɗaya tak a wajensu. Idza rawat usulahu, balantana idan ta tabbatar cewa ruwa zai nitse ya shiga a ciki ya taba har asalin kan nata, ba wajibi sai ta tsefe shi ba. Ruwan da ta tabbatar cewa ruwa zai taba kan nata misali ya isa zuwa ga ƙasa misali, to ba wajibin sai ta tsefe shi ba. Sai ce wala na'lam fi hadha khilafan, ba mu san wani saɓani ba akan haka, in ji Ibn Qudama, illa annahu ruwiya an Ibn Umar wa huwa qawl an-Nakhai. An rawaito daga Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar, zance na al-Imam an-Nakhai, wala na'lam ahadan wafaqahu ma ala zalik. Yace Abdullah Ibn Umar yana da ra'ayin cewa eh, mace sai ta tsefe kanta, amma ma da yake ce ba mu san, Ibn Qudama yake cewa ba mu san da ya goya musu baya akan wannan mas'ala ba. Da shi ya ce shi wajen shi kawai zance ne guda ɗaya tak, mace ba sai ta tsefe kanta ba idan za ta yi wankan janaba ko wankan al'ada ba. An gane zancen? Wannan shi ne zancen na farko. Amma naqduhu fi ghusl haidi, wannan a wankan janaba kenan, babu saɓani a wajensu a mazhab Hanabila, yake su ba su yi saɓani ba. Amma wajen ta tsefe shi idan za ta yi wankan al'ada, kenan zance biyu gare su Hanabila. Na farko yake annahu la yajibu naqduhu fi ghusl haid, ba wajibin ta sunce shi ba ko ta tsefe kanta gashin kanta idan za ta yi wanka al'ada. Yace wa hadha mazhab jumhur, Mazhabin jamhurin malamai su ma sun ta akan haka, yanda suka ta akan janaba suka zo suka ce al'adan ma haka, mace ba sai ta tsefa kanta ba. Sai ce minhu al-hanifiyya, ahnaf sun ta akan sa, wal Malikiyya, an Malikiyya ma sun ta akan wannan zancen, wal shafi'iyya wal Hanabila, gaba ɗayan su ma duk ya zubo mana su. Yace idan dai wanka al'ada ne, an saɓani so biyu, kashi biyu. Na harkon jamhurin malamai sun ta cewa ba sai ta tsefa kanta ko da wanka al'ada. Yace wastadallu bi hadis Ummu Salama, sun kafa hujja da wannan hadis na Ummu Salama. Ummu Salama ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abubuwa guda biyu, janaba da al'ada, wanka al'ada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a'a, ba sai ta tsefe kanta ba, ba sai ta sunce shi ba. Wannan shi yanzu zance na farko kenan, jamhuri suka ta kansa. Wannan ga wanka al'ada kaɗai ha. Wankan janaba da mun ya riga ya gabata, ita da ba sai ta tsefe kanta ba, saboda mi akwai mashakka, akwai wuya. Idan aka ce ta tsefe kanta a kan wankan janaba, ai an ba ta aiki. To wankan al'ada ne sai ya ce sun kaso kashi biyu. Na farkon suka ce ba wajibi ne ba, sun kafa hujja da wannan hadisi na babin ko. Na biyun kuma annahu yajibu naqduhu, wajibi sai ta tsefe kanta, zance na biyu. Wa huwa al-mashhur an mazhab Imam Ahmad, mazhab Hanabila, wa qawl zahiriyya, zahiriyya ma sun ta kansa, wa ba'd al-malikiyya, da wa'ansu daga cikin Malikiyya, wa ikhtaru Ibn Qayyim. Ibn Qayyim sai doka wannan zancen, ya riko da wannan zancen cewa mace sai ta tsefe kanta idan za ta yi wanka al'ada. Da me suka gawa hujja? Sai suka ce wastadallu bi hadis Aisha, sun kafa hujja da hadis Aisha radiyallahu anha, annabi sallallahu alaihi wasallam qala laha unqudi ra'saki wa mtashiti. Lokacin al'ada za ta yi umra kenan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata idan zaki wanka to unqudi ra'saki, ki sefe kan naki, wa mtashiti, sa'an saki wankan. Wa inda Ibn Majah unqudi ra'saki waghtasili. Malaki ce wal azhar, abin da ya dacewa, annahu la yajibu naqd ra'si 'inda al-ghusl min al-janabati wa min al-hayd. Malamin sharhi yake cewa ba wajibi ba ne ga mace idan za ta wanka janaba ko wanka al'ada ta sai kanta, ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne ba, li quwwati adillati, saboda suna dalili akan haka. Hadisin babu ya tabbatar da wannan abu. Sai ce wa mimma yuqawwihi, abin da zai karfafar da wannan zancen, ya ƙara karfafar da shi, hadis na Aisha radiyallahu anha, inkar Aisha radiyallahu anha ta inkari ala Abdullah bin Amr, akan shi Abdullah bin Amr bin As, kama taqaddam, fa hadha yadullu ala annahu laysa biwajib. Wannan yana nuna cewa ba wajibi ba. Wal hadith mutlaq yashmil kullu ghusl, wa in kanat zukra al-ghusl 'inda al-jima', lakin law kana hunaka farq labayyinathu. Inda akwai bambanci tsakanin wankan janaba da wankan al'ada, da Aisha ta bayyana shi, amma nan ga Ummu Salama da ta bayyana shi, amma ba ta yi bayani akan sa ba. Ba bambanci. Idan wankan janaba ba wajibi ne, kenan wankan al'ada ba wajibi ne. Malik wal hikma min at-tafriq bayn al-janaba wal hayd. Me hikima bambanci tsakanin janaba, wanda suka bambanta tsakanin wankan janaba da wankan al'ada? Yace hikima anna al-asl wujubun naqd ash-sha'r, shi asalin wajibi ne a sunce kan ta sunce kanta. Me yasa? Ya tahaqqaqa wusulu ma, saboda ruwa ya isa ko ina inda ya dace isa. Fa'ufi anhu fi ghusl janaba, sai aka ba da sauƙi idan za ta wankan janaba ko, li'annahu yaksur fa yashqu zalik, saboda wankan janaba yana yawaita, misali yana yawaita, to zai sa ma mace ta kasa yin wannan abu, ya ja mata damuwa ko kunci akan haka. Bi khilaf al-hayd, sabanin wanka al'ada, shi wanka al'ada ba kullun take, fal ghalib annahu fi shahr marratun wahida, galibi a cikin wata so ɗaya take wankan al'ada. To dan shin wa'an suka ce wajibi ne a wankan al'ada ta tsefe kanta, amma a wankan janaba dama ba wajibi ne ba. Fa yabqa ala muqtada al-asl wa huwa al-wujub, sai shi na al'ada ya kasance akan asalinsa, tunda ba kunci a cikinsa, to mace ta tsefe kanta idan za ta yi wankan al'ada, in ji ma da huwa al-wujub, ya kasance akan wajibi.
Mas'alar ne dai mas'alar shi saɓani tsakanin malamai. Shin wajibi ta tsefe kanta ko ba wajibi ne ba? Kun ga jamhurin malamai ne suka ce cewa ba wajibi ne ba. A al'adar ma ba wa ma na janaba wannan dama an san ba wajibi ne ba, saɓani. Amma na al'ada kin shi ne aka samu saɓani akan zantotuka guda biyu. Amma jamhurin malamai suke ta cewa ba wajibin ta tsefe kanta ba. Kenan ko da wankan al'ada ba wajibi ne ba. Allah alam, tana wannan zancen zai fi inganci. Kenan mace idan za ta yi wanka al'ada ba wajibin sai ta tsefe kanta ba, ta iya wanka haka da kison nata, ba laifi ba ne. Sai hadisi na gaba, tahrimul masjid al-ha'id wal junubi. Hadisi na gaba zai muna bayani akan haramcin zaman mai janaba a masallaci ko mai al'ada. Mai janaba, wanda yake janaba ya wankan janaba ba, janaba ta same shi, shin ya halatta ya zo masallaci ya zamana ko bai halatta ba? Mace wadda tana da al'ada ya halatta zamana a masallaci ko bai halatta ba? Irin wannan abu yana iya kasancewa a da yawa, so da yawa ko ya iya kasance. A ce ana wa'azi a masallaci, mace misali, mace kuma tana cikin al'ada, shin ya halatta zo ta zauna masallaci ta riƙa sauraron wa'azi ko bai halatta ba? Kamawa yake irin wannan abubuwa. To hadisi na zai bayyana mana, sai mu yi zance akan maganganun malamai insha Allah. Wa an Aisha, wannan hadisi an karɓo shi daga Aisha radiyallahu anha, qalat, take cewa qala sallallahu alaihi wasallam: inni la uhillu al-masjida li ha'idin wala junub. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce inni, ni lalle, la uhillu al-masjida, ba halatta ba masallaci ga mai al'ada, wala junubin, ko mai janaba a kansa, ba halatta musu su zo su zauna ba. Bai halatta ba kenan ga mai janaba, ga mai al'ada su zo su zauna a cikin masallaci. Rawahu Abu Dawud, wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi, wa sahahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah inganta shi. Faqad akhrajahu, za mu karanta wannan hadisin faqad da isnadin sa. Akhrajahu Abu Dawud fi at-Tahara, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi cikin Kitab at-Tahara, bab al-junub yadkhulu al-masjida, babin da yake bayani akan mai janaba shin ya halatta ya shiga masallaci ko bai halatta ba, ya shiga ya zamna a cikin masallaci ya halatta. Wa Ibn Khuzaima min tariq Abdul Wahid bin Ziyad قال حدثنا أفلت بن خليفة قال حدثتني جسرة بنت دجاجة قالت سمعت عائشة. حديث أن جسرة بنت دجاجة ita ta rawaito daga Aisha radiyallahu anha, na ake samun matsala. تقول جاء رسول صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم ya zo, ووجوه بيوت أصحابه شارعة ko شارعة في المسجد. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin aka gina masallacin sa na Madina, fuskoki ko kofan gidajen sahabbai suna kallo, sun fuskanci masallacin. Kenan da ka fito daga gidajen, masallacin kawai zaka shiga. To idan masallaci ya ɗauka wannan sifan, yawancin 'yan gidajen ina suke zauna su huta? Misali a cikin masallacin za su zauna su huta, ya zama musu wajen hutu ne misali. To sai ce wa wujuhu hazil biyut, ƙofofin wa'annan gidajen sun fuskanci masallaci. Faqala wajhu hazil biyut al masjid, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su, ku karkatar da ƙofofin wa'annan gidajen daga wannan masallacin. Kenan ku rihe wannan ƙofofin, ku buɗe su ta wani hanya, ta wace hanya. Summa dakhala an-nabi, ya huɗu musu haka ko, sai ya shiga. Walam yasna al-qawmu shay'an, su mutanen ba su yi koyin ba, ba su rihe ƙofofin nasu ba. Raja'an an tanzil bihi fihim rukhsa, saboda suna tsammanin cewa wahayi ya sabko a tausaya musu, a ƙyale su, a ƙyale su. Fa kharaja ilaihim ba'du, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito, da ya dawo, fa qala, sai ya ce da su, wajhu hadhihi albiyut an masjidi, ku me da wannan kofofin can waje, ba kan masallaci ba. Fa inni la uhilla ko la uhillu, lalle ni ba halatta ba masallaci ga mai al'ada ba ko mai janaba. Yanzu an gane sababin ko? Masallaci ne zai zama, zai kasance wajen zaman waɗannan mutanen wadda ƙofofin gidajen suna kallon masallacin, da ka hito kawai sai masallaci, to nan zai zama wajen zama kawai.
Matan suna iya zuwa su zama da al'adarsu. Mai janaba ya iya da janaba shi zai zauna. Kun ga wannan hadisin haka ya zo. Sai ce wa qad ikhtalafa al-ulama fi tasihih hadha al-hadith, amma malaman sun saɓani a cikin inganci wannan hadisin, shin ya inganta ko bai inganta ba. Wal ihtijaj bihi, da kafa hujja da shi. Kenan duk wanda ya inganta a wajen shi wannan hadisin zai iya kafa hujja da shi ko? Amma wanda bai inganta ba, wanda wannan hadisi bai inganta a wajensa ba, ba zai kafa hujja da shi ba, ba zai kafa hujja da shi ba. To wasu malamai sun inganta shi, wasu kuma sun ce da'ifi ne. Daga cikin malamai da suka inganta shi Ibn Khuzaima, dama ya kawo mana ya ja wannan hadisi ya ce wa sahih Ibn Khuzaima, sai ka tashih Ibn Khuzaima ko kama zaka al-Hafiz wa hasanahu Ibn Qattan. Hakan Ibn Qattan shi ma malami ne magabaci, shi ma inganta wannan hadisi. Wa Zaila'i kama sahahu Shawkani, Ash-Shawkani ma ya ce wannan hadisi ya inganta. Sheikh Abdullah bin Baz sai ce la ba'sa bi isnadihi, sanadin wannan hadisin ba laihi, ana iya kafa hujja da shi. Wannan iji Ibn Baz kenan. Amma wa da'afa akharun, wasu malamai suka ce wannan hadisin da'ifi ne, minhum al-Baihaqi fa qala laysa bil qawi, ya ce wannan hadisi bai da inganci. Wa qala Abdul Haq la yasbutu, Abdul Haq Ishbili shi malami ne magabaci, yake ce wannan hadisi bai inganta ba. Wa balagha Ibn Hazm, Ibn Hazm sai ya zo ya ce wannan hadisi batil, innahu batilun, ya ce wannan hadisi ma na ƙarya ƙarya ne ma aka shi jama'a annabi sallallahu alaihi wasallam, shine batil kan kamar mawdu' ne in ji Ibn Hazm. Yace me yasa? Li'anna madarahu ala Jasar bint Dajaja, saboda makoma wannan hadisi da madogara wannan hadisin akan wannan macen na wadda ta rawaita daga Aisha, wadda sunanta Jasara bint Dajaja, ita ce mai rauni, malamai sun raunatar da ita. Bukhari yake cewa akan ta inda Jasara ajaib, wannan macen tana rawaita hadisai wadda ba su dace ba. Wa hadha yufidu tad'ifaha, malamai sai suka ce wannan Bukhari yana so ya ce ma mutane wannan macen na da'ifiya ce, mai rauni ce, idan ta rawaita hadisi ba a karɓan sa. Na biyu kuma summa inna qad ittarabat fi ruwat al-hadis, ita Jasara kin ta samu cin karo cikin hadisi, wani bi ta rawaito shi daga Aisha, wani bi ta ce Ummu Salama. Wannan yana jawo ma hadisi cikas da matsala. Ka rawaito hadisi guda ka ce wane ya rawaito ma, wani bi kuma ka ce wane ya rawaito shi, to wannan zai zaka samu matsala a cikin hadisi. Kun ga matsalar shi ta biyu ko? Na farko mun san cewa Bukhari ya zance akan sanadin. Na biyun kuma ita da kanta ta samu cin karo, wani bi ta ce Aisha ta huɗu mata, wani bi ta ce Ummu Salama, nan ma matsala ce. Sai ce wa bil idafati ila zalik fa fi hadisiha hadha mukhalif li ahadith thiqat, hadisin ta wannan ya sa ma hadisai wanda suka hita fi ma ta'allaqu bi sadd al abwab, balantana abun da ya rataya da mi rihun ƙofa bata ida sashi ba. Hadisin ya tabbata daga Urwa an Aisha ta yake cewa an Annabi sallallahu alaihi wasallam, Urwa yana rawaito daga Aisha radiyallahu anha yake cewa suddu hadhihi abwab illa baba Abubakar Abi Bakar, ku dai kofofin nan gaba ɗaya sai kofin wa Abubakar Siddiq. Kun gani ita bata kawo wannan abun, bata kawo wannan zancen ba, dalili akan cewa tana da matsala ita wajen hadda, akwai matsala a gare ta. Idan bata da matsala wajen hadda, me yasa bata kawo babu Abubakar ba? Kun ga ta ce suddu hazil abwab gaba ɗaya, a rihe wannan kofofin, amma wace zancen ƙofa Abubakar ba, ya kamata zanta a kansa, sai ta ƙyale. Kun gani akwai a taƙaice akwai matsaloli akan cikin wannan hadisin. Na karanta shi kawai saboda musan matsalolin hadisin kawai. Fa'ida ta farko cikin wannan hadisin ko ƙarƙashin wannan hadisin, istadalla bi hadha alhadith man qala bi tahrim al-lubs al-junubi wal ha'id fi al-masjid. Wanda suke kafa hujja da wannan hadisin suka ce haramun ne mai janaba ko ga mai al'ada su zamna a cikin masallaci. Zaman mai janaba a cikin masallaci da mai al'ada haramun ne, laihi ne. Wa hadha mazhab jumhurul ulama, yawancin malamai sun ta kansa, Hanifiya sun ta kansa, Malikiyya sun ta kansa, Shafi'iyya wa kaza al-Hanabila fil ha'id. Hanabila ma suka ta cewa ita mai al'ada bai dace ta zama a cikin masallaci ba.
Wa min adillatihim, da me suka kawo hujja? Qawlu ta'ala, hudin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhallazina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa 'abir sabili hatta taghtasilu. Wannan ayan, ya ayyuhallazina amanu, ya ku da kai imani, la taqrabu as-salata, ka ku kasance yin sallah, ka ku yi sallah kenan, wa antum sukara, alhali kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, sai kun san abun da kuke faɗa, sai mayen ne ya sake ku kenan ko. Wala junuban illa abir sabil, ko kusance masallatan kuma kuna cikin halin janaba, sai ce illa abir sabili. To abir sabili da taqrabu sala, nan ne aka samu saɓani, nan ne aka samu saɓani. Wala junuban, haka nan mai janaba bai dace bai zauna a masallaci illa abir sabil, sai dai idan zai gitta. Kuma wasu suka fassara abir sabil mai bulaguro, sai dai mai kan tahiya, mai bulaguro shine ya halatta kawai zauna. Illa abir sabil kenan mai janaba bai halatta ba. Yanzu idan mun fassara wannan aya, mai janaba bai halatta ya zauna a masallaci ba. To sai suka ce qalu innal murad bis salah amakinuha. Me ma'ana wala taqrabu salah? So sai suka bata ma'anan cewa kar ku kusance masallatai, ba sallar da kanta ba, amma masallatai ake ne. Kar ku kusance masallatai da janabar ka, ka zo masallaci. Wayar masajid wal ma'ana la taqrabu musalla lis salah, kar ku kusance masallaci wanda ake sallah a cikin sa, wa antum sukara, kuna cikin maye. Wala taqrabuha junuban, kuma ka ku sake ku kusance masallatan na kuna cikin halin janaba, hatta taghtasilu, sai kun wankan janaba. Illa abir sabil, sai dai sai suka fassara abir sabil da mujtazin, sai dai idan zaka gitta ka wuce kawai. Kenan kana janaba zaka shigo ta wannan kowa kai ta wancan kowa, ba matsala. Inda gittawa ne zaka yi ta, ba matsala bace. Kamawa take wannan abu, kamawa yake, sai ka rasa wajen da zaka bi misali, sai ta cikin masallacin. To idan gittawa zaka yi, sai ka gitta ka wuce, ba matsala. Amma idan zama zaka yi, malaman nan sai suka ce cewa jamhur malamai suka ce bai halatta ba, saboda ayan ta hana ka. Sai yake cewa wannan zancen, wannan tafsiri ya tabbata daga jama'a min at-tabi'in ka Sa'id bin Musayyib wal Hasan Basri wa Ibrahim Nakhai, wa zahaba ila hadha at-tafsir ash-Shafi'i. Haka suka fassara ayan wannan malaman gaba ɗayan su, suka ce mai janaba bai halatta ya zauna a cikin masallaci sai idan gittawa zai kawo. Sai shi warajaha Ibn Jarir, Ibn Jarir mata akan wannan zancen, akan wannan tafsiri, wa Ibn Kasir, Ibn Kasir ma haka. Wa qala huwa az-zahir min al-aya wa mala ilayhi al-Qurtubi. Qurtubi mata akan tafsirin nan. Matukar dai kana kan janaba bai halatta ba ka zauna a cikin masallaci sai dai idan gittawa za ka yi kawai. Ba su fassara shi da miyin bulaguro ba. وقد ذهب الشيخ الإسلام ابن تيمية إلى أن النهي في الآية عن قربان الصلاة وعن قربان مواضعها. Ibn Taymiyyah ke cewa hani a cikin wannan aya ya zo akan hanin yin sallah da kanta, wanda yake cikin maye bai halatta yi sallah ba, ya bar sai maye ya sake shi. Wa an qurbani mawadi'a, haka ne bai halatta ba ya zo wajen, ya zo masallacin yin sallah. To haka ne mai janaba, shi ma bai halatta ya zo masallaci ba da janabar tashi ya zauna. Kenan mu jumhur malamai sun ta akan haka, cewa shi mai janaba bai dace, bai halatta ya zauna a cikin masallaci ba sai dai idan gittawa zai. Qala jumhur wa qas ala junubi al-ha'id. Malaman da wanda suka hana shi mai janaba ya zauna a cikin masallaci suka ce haka nan mai al'ada za mu kiyasta akan mai janaba. Me yasa suka kiyasta ta akan mai janaba? Suka ce fa iza nuhiya an qurban mawadi' as-salah, idan mai janaba aka hana shi akan cewa kai ya kusanci masallatai ko, fa hiya aula bin nahi, ita ta hi dacewa a hana ta, ita mai al'ada. Li'anna hadasa aghlaz, saboda hadasinta yahi tsanani ko yahi tsanani. Fa yamna'u siyam, hadasin nata na al'ada misali ita ga mace, yamna'u siyam, zai hana ta yin azumi, wa yasqutu as-sala, zai hana ta yin sallah, sallah ba za ta yi. Wal junub, amma shi mai janaba ma'mur bis siyam wa ma'mur bis sala, azumi yana kansa kuma sallah tana kansa, kuma duk da wani an hana shi ko, to a kiyasta ma mai al'ada ita ma haka nan, Bai halatta ba ta zauna a masallaci. Wannan zance ne jumhurin malamai. Kenan bin duka ta su bai halatta ba su zauna a masallaci. Mai janaba misali, idan bai wankan janaba da janaba ka zo ka zauna a masallaci, bai halatta ba. Ita mai al'ada shi kenan, sai aka kiyasi akan haka, aka ce hadasinta yahi muni. Wannan shi zance na farkon ko. Wal qawlu thani, zance na biyu, annahu yajuzu lil junubi wal ha'id wan nufasa an yadkhulu masjid wa yamkusu fihi. Zance na biyu, ya halatta ga mai janaba, ga mai al'ada, har ma ta aihu, an yadkhulu masjida, su shiga masallaci kuma su yi zauna a cikin masallacin, ya halatta. Wa bihi qala Ibn Hazm. Ibn Hazm ya ta akan wannan zancen. Ibn Hazm ya ta akan wannan zancen. Wa zakarahu qawli Dawud, hamma ya ambaci cewa Dawud Zahiri, babban malamin su na Zahiriya, shi wanda ake cewa Dawud, shi ma ta akan wannan zancen. Wa qawl Ibn Munzir al-Muzani. Wastadallu, sai suka kafa hujja. Su me hujjar tasu? Kun ga su jamhurin malaman sun kafa hujja da wannan hadisin da wannan ayan ko. To wannan zance na biyun suka ce annal asla, hujjar tasu ta farkon, asali fil ashiya al ibaha wa adam tahrim. Asali a cikin abubuwa gaba ɗayan su halacci, duk komai halal ne. Komai idan ka gani yana gaban ka halal ne kai aikata shi. Sai shari'a idan ta zo ta ce maka mi haramun ne. Kakka jira shari'a sai ta halatta ma abu. A'a, ba shari'a take halatta ma abu ba. A dama asalin ta asalin abubuwa halal ne. Misali, mu ɗauka shinkafa, halal ne ko haramun? Wa halatta ma shinkafa? Yawwa, shi ba a ce maka haramun ba ne, shi ne ba a ce maka haramun ba ne, shi ya zama halal. Kenan al'asl fil ashiya al-hil, asali a cikin abubuwan mu halal ne, komai halal ne. Sabanin kuma al'ibadat, idan abu ya kasance ibada ne, al'asl fihi at-tahrim. Idan dai bauta ne na Allah subhanahu ta'ala, asali a cikin shi haramu ne ka bauta ma Allah subhanahu ta'ala ta hanyar wani aiki wanda bai shar'anta ma, sai idan ya shar'anta ma. A bambanci tsakanin abubuwan biyu. Da an ce ma asali a cikin abubuwa halal ne, ka ce kenan tunda kuka ce abubuwa asalin sai an ce ma haramun ne, sai an hana ka kenan ko? To maulidi wa hana ka? A'a, ko bambanci, ba zance maulidi ake a nan ba. Maulidi ibada ce kuka ci, dan shi muka ci a'a, ibada sai an shar'anta ma. Amma abubuwa haka na ci da sha da sawa da ya za a fasara abubuwa na amfani ko na amfani kenan, ba ibada ba. Asalin dukansu halal ne, sai dai shari'a ta zo ce ma wannan abun haramun, sai ya zama mi, sai ya zama haram. Ko da cikin nama, duk nama halal ne zaka ci, duk nama ya halatta, sai wadda shari'a ta haramta kawai, shikenan. A ba al'ada ba, abubuwa ba al'ada ba. Dan shi suka ce al'asal fil ashiya al ibaha, su dalilin su asali a cikin abubuwan duka ya halatta. Kenan mai janaba ya halatta ya zo ya zama masallaci, wa hana shi, wa haramta mishi masallaci? Mai al'ada ya halatta zo ta zama masallaci, wa haramta mata? Ba wanda ya haramta mata. Dan suka ce walaysa ma man harama al-masjid ala man zikr dalil sahih, saboda shi wanda ya haramta musu su masu mai janaba misali da mai al'ada, bai dalili mai kwari a cikin hannunsa, ba dalili a kansa. Wannan shi ne dalilin farkon ko. Na biyu, ma warda an Aisha, hadisi da ya tabbata zuwa ga Aisha radiyallahu anha, anna walidatan sauda kanat li hayy min al-arab. Akwai wace mace baka ce masu sa ta sauda, kanat li hayy min al-arab, ta kasance bauya ce ga wa'ansu Larabawa, fa'ataquwa, sai suka intar da ita, ta rasa wajen zama. Faja'at ila Rasul sallallahu alaihi wasallam fa aslamat, sai ta zo ta yi musulunta. Fa kana laha khiba'un fil masjid aw jif aw hifshun, ya kasance tana da khiba, sai ta zo a cikin masallacin Annabi, sai ta yi ma kanta mi a ce wani dan ruha misali, ha shamaki haka ko dan daki haka, mu ɗauka kaure kewaye, shi kenan, dan kewaye kenan. Ta zo ta ma kanta ɗaki a cikin masallacin Annabi, sai ta zauna a cikin masallacin takewa. Qala Ibn Hazm, Ibn Hazm sai yake ƙarƙashin wannan hadisi.
Fa hazi imra'atun sakina fi masjid nabawi, wannan macen naha ta zo ma hatta zamana dindindin, zama na dindindin a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal ma'hud min an-nisa al-hayd, Ibn Hazm yake ce an san cewa mata ba su rabuwa da al'ada, kowane wata sun al'ada. To ga ta nan macen nan a cikin masallacin Annabi take, Annabi ba ta inci ta zamana. Fama mana'aha min zalik, Annabi bai hana ta ba akan haka, wala naha anhu, bai hani ba akan haka. Yace kullu ma lam yanha alaihi salatu wassalam anhu wa ya'mur bihi fa mubah. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai haramta shi ba, bai hani akan sa ba, to ya halatta. Inda ya kasance cewa mace bai dace ta zauna a cikin masallaci ba, da wannan bai isa ba ta isa ta zo ta kaha ɗakin ta ba a cikin masallaci Annabi ta yi zaman ta ba, da Annabi ya mata hani akan haka. Yawwa, kenan ta wannan hanyar mun san cewa wancan hadisi bai inganta ba na babin. Wannan dalili na biyu. Na uku suka ce anna ahla suffati kanu yabituna fil masjid. Ina ahlu suffa? Ahlu suffa su ne sahabbai da ba su da gata misali, ba su da, na'am, irin wannan su ma a cikin masallacin suke. To suna rabuwa da janaba misali, su kullun nan ne suke.
Ko da ma ba mata aure yayi.
Na a'a, mahalki, wajen mahalki misali, mutum in ya bar cewa mahalki zai wani bi, balantana idan bai da mata, shi ya yi mahalki, wanda ba su da mata sun yi mahalki na shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Na'am. To ga suna Ahlus sufa suna masallaci, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba hana su ba, anan suke kwana suke komen su. Sai ce wa qad bawwa Bukhari, Bukhari ma yayi babi akan haka, babu naumin rijali fil masjid, babu wanda ya halatta cewa maza su kwana a masallatai, mutane su yi kwana a masallaci. Wa man yanam fil masjid la siyama idza kana mulaziman, to duk wanda zai kwana a masallaci, balantana idan ya kasance kullun ne yake barci a masallacin, fa innahu la yaslimu min al-ihtilam, ba zai kukuta ba da cewa yayi mahalki ba har janaba ta same shi. To idan ya mahalki za mu ce wa Annabi halatta su zauna a cikin masallaci ba sai sun hita? A zaman su suke a masallaci. Wannan shi ne zance na biyu. Kun ga sun ka dalilin su, dalilin suna da ƙwari sosai, yana da ƙwari sosai, sun gama tsarwa ko. Na uku, zance na uku, annahu yajuz li junub faqat. Shi zance na uku suka ce ya halatta ga mai janaba shi kadai an yamkusa fil masjid, ya zauna a masallaci, in kana mutawaddi'an. Suka ƙara shar'i na biyu, shi kadai kuma idan ya kasance ya arwalla da arwallarsa. Shar'i suka sa sai ya arwalla, idan bai da arwalla kenan wajen su ma bai halatta ba, bai halatta ba. Kamar nawa ne su na farkon hani ne suka yi ko halatta ne suka yi? Ha, su hani ne suka yi na farkon, hani ne suka yi. To nan ga sun nan sun halatta idan yana da arwalla, in sai da arwalla ya halatta ya zauna idan yana da arwalla. Sai shi bi qala Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ta akan wannan zancen, mai janaba idan ya arwalla to shi ke ba matsala ya shigo masallaci ya zaman sa, ya halatta. Waqtaruhu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ta akan sa, Ibn Taymiyyah ma ta akan wannan mas'ala. Lima rawa Sa'id bin Mansur an Ata bin Yasar, saboda Sa'id bin Mansur shi magabaci ne, malami ne, yana da littafi, ya rawaito daga Ata bin Yasar qala ra'aytu rijal min ashabin nabi, ya ce na gani Ata bin Yasar ya ce na gani sahabbai daga sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam yajlisuna fil masjidi, suna zaman su a masallaci, wa hum mujnibun, alhali suna da mi janaba, idza tawadda'u wudu as-salat, amma idan suka arwalla yanda ake ma sallah arwalla, idan suka arwalla suna zama a masallaci, kenan da arwallar su suke zama a masallacin. Idan baka da arwalla ba za ka zama masallaci ba. Sun kafa hujja da wannan zancen. Wa rawa Hanbal bin Ishaq an Abi Nu'aym an Hisham bin Sa'ad an Zaid bin Aslam qala kana ashabu sallallahu alaihi wasallam yatahaddathun fil masjid, yake cewa ya kasance sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zama zaman fada a masallaci, wa hum ala ghairi wudu, ba sa da arwalla. Wa kana rajul yakun junuban, amma idan mutum ya kasance yana janaba fa yatawadda, arwalla yake, summa yadkhul masjid fa yatahaddas, sa'an ne shiga masallaci sai a tazanta shi. To wannan shine zance na uku kenan. Yanzu cikin wannan zantattukan nan guda uku na wani ƙarfi na biyu yayi wadda suka halatta, Suka ce ba dalili a kansa. Na uku kuma ya yi sauƙi ai. Ya yi takasan sako?
In yana yiwa.
Saboda da arullaka ka yi arullaka shigo ka zamna. Eh, ka rage janaba, ka rage ƙarfin janaba. Saboda a rage ƙarfin janaba. Na'am. Ba su yi magana akan ta ba.
Amma dai nan da ya sai saurari wa'azi ana yin sallah.
Game Yace wa sabab khilaf fi hadhihi mas'ala amran. Sababin saɓani, me yasa, me ya ja wannan sabanin? Abubuwa guda biyu suka ja wannan saɓani. Na farko, al-ikhtilaf fi tafsir al-aya mutaqaddima. Sabani a cikin tafsirin aya ta gabata. Sun samu saɓani a can. Wa hal nahi fiha an as-salah? Hanin yin sallah ne kawai aka hana? Wal murad bi abir sabil al-musafir. Shi kuma mai abir sabil, illa abir sabil, ana nihi mai bulaguro ake nihi ko wanda zai gitta a masallaci? Aw an al murad mawadi'uha, ko dai masallatan aka ne. Yanzu wala taqrabu salata, kar kusanci sallah, masallatan ake nihi ko sallan da kanta? Kaga wanda suka fassara masallatan sai suka ɗauka su ne jamhur masala ta farkon. Suka ce idan muka fassara wala taqrabu salata, kar kusance wuraren sallah, masallatan, kenan za mu hana mai janaba ya kusanci masallaci sai ya wankan janaba, da mai al'ada dukan. Sai suka kiyasa, kiyasi ne suka yi suma. To tafsir wannan aya shi ya kawo matsalar saɓani na harkon kenan. Na biyun kuma al-ikhtilaf fi tasihih al-hadith wa tad'ifihi, sabanin cikin ingancin hadisin babi, ko ya raunata, ko mai rauni ko mai inganci. Wasu sun ce ya inganta, wasu sun ce bai inganta ba. Kamar Ibn Hazm wanda ya ce shi bai gan dalili wanda zai hana wa'annan biyu na zama masallacin, sai ya halatta musu magabaɗi. Eh. وقد ذهب الجمهور إلى أن الجنب لا يلبس في المسجد. Jamhur suka ce cewa shi mai janaba ba zai zauna a cikin masallaci ba, ko haka ne? Ita ce matsala ta farko in kuna riƙe da ita. Jamhurin malamai suka cewa a'a, bai halatta ba ya zo mai janaba ya zo ya zauna a cikin masallaci. Istidlalan bi aya, sun kafa hujja da wannan aya ala anna al-murad bis salah mawadi'uha wa la taqrabu as-salah. Sai suka ce ai masallatan ake ne, ba sallar da kanta ake ne, a masallatan. Wa huwa al-masjid kama rajahu Ibn Jarir wa Ibn Kasir, kamar da Ibn Jarir ya ta akan wannan tafsirin da Ibn Kasir duka sun ta akan wannan tafsir. Wa akhadha bil hadisi ala ra'yi man sahahu, kuma sun riko da wannan hadisin ko sun inganta shi. Mala sai yake cewa amma al-ha'id fa laysa fi man'iha min al-masjid illa hadith al-bab. Ita mai al'ada ba wani dalili wanda ya zo ya mata hani akan cewa ta zauna a masallaci sai wannan hadisin. Hadisin kuma mun san matsalar ta shi ko illa hadith al-bab. Wa amma al-qiyas ala al-junub fa fihi nazar, amma a qiyasta shi akan mai janaba, ma da yake cewa gaskiya akwai abun lura a ciki, lil fariq bainahuma, saboda akwai bambanci sosai tsakanin shi mai janaba da mai al'ada. Wa huwa qudrati ala tatahhur duniha, saboda shi mai janaba shi ya cancanta a mai hani. An gane zancen? Saboda za a iya wanka nan take yanke. Ita kuma mai al'ada, yawwa, sai ta zauna lokaci mai yawa, kwana 7 misali, yana da yawa. Kenan a kiyasta ta akan mai janaba, wannan kiyasin bai yi ba. Me yake so ya ce ya huɗu nan?
Ba kawo zancen ba.
A yana so ya ce mai janaba mi shi mai janaba ya je ya wanka, tunda wankan shi mai sauƙi ne ko?
Amma mai haila tana iya zama.
Yawwa, mai janaba zai iya wanka, mai sauƙi ne. Ka je ka yi wankan janaba ka zo in kana so ka zama masallacin, ba matsala. Ita kuma mai al'ada kenan ya halatta ta zauna a masallacin saboda nata uzurin babban ne, mai yawa ne. Ijtihadi ne. Na'am. To wannan shine ƙarshen hadisin ko ƙarshen fa'idan wannan hadisin. Sai hadisi na gaba. Hukum ghusl rajul ma'a imra'ati min ina wahid. Hukuncin mace da miji su yi wanka da ruwa ɗaya a cikin kwano ɗaya, shin ya halatta ko bai halatta ba ne? Shine hadisin zai bayyana ma. Wankan janaba kenan. Wa anha kenan Ummu Salama ko?
Ita ta rawaito wancan hadisi da ya gabata. Ummu Salama ita ta rawaito wancan hadisi. Qala, take cewa kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah, na kasance ina wanka ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam, min ina'in wahid, a cikin kwano guda ɗaya tak, a so ɗaya. Takhtalifu aydina fihi min janaba, hannayenmu ma suna haɗuwa a cikin son wankan misali ko cikin ruwan kenan idan janaba ta same mu. Kenan wannan hadisi yana so ya nuna ma halaccin cewa mace da miji sun ya halatta su yi wanka. Na'am, ba Ummu Salama bace ba, hadisi Aisha kenan, wancan ne ko ya gabata. Eh, Aisha ce, Aisha ce. Na Musulama ya gabata shi. Muttafaq shi ita ce.
Wangan Aisha ne.
Na'am, muttafaqun alayhi. Zada Ibn Hibban wa taltaqi, hannuwan mu ma suna haɗuwa a cikin wannan ruwan na wankan janaba. Za mu zo akan fa'idodin hadisi. Fa'idar na farko na wannan hadisin, الحديث دل على جواز اغتسال الرجل مع امرأته من إناء واحد. Hadisi yana ba da halaccin cewa ya halatta mace da miji, miji da matarsa kenan, su yi wanka a waje ɗaya, fi ina, a cikin daro ɗaya misali ko so ɗaya. Kuma a wannan zamani ya halatta mutum ya kunna wannan, me sunan shi, me ake ce mishi wannan abu, famfo na sama, shaya ko haka ake ce mai shaya a wajen kowa. Wai ni ma na san shaya ake ce mai, amma ka ce sha yawwa Ingilishi ne, wani in ka ce shaya ba zai gane ba. Na san ana ce min shaya, amma a kawo wata kalma da kowa zai fahimce ta. Famfon tsatsafa, famfon sama ko? To a wannan zamani kenan famfon sama. Duk cewa famfon sama ya yi sauƙi ma da mi da kwano misali, tunda so hannu ne ake sa a ciki, shi kuma wancan ai hannu bai taɓa shi, ruwa na sama ya yi sauƙi. Kuma wankan da shaya ya yi inganci wa. Ibn Usaimin haka ya ce, wankan da shaya ya yi hidda janaba, tunda sai ruwan da sai ya taɓa ko ina duk gangan jiki. Amma da buta wani bi kai wankan janaba da Allah, akwai wanda buta yake wankan janaba. Idan ka wankan janaba da buta, wani bi tana yiwa wani wuri ruwa bai same shi ba, bayan ba za ka iya taɓa shi. Amma da shaya, shaya ya isa ya wanke ma gangan jikin naka gaba ɗaya kaf. Na'am, ba zancen dalku, ai dama dalku ba wajibi ne. Malikiyan suka zancen dalku, ruwan kawai taɓa gangan jikinka shi ke na isa. Amma in ka dalku ba matsala ba ce, yayi. To fa'idan hadisin kenan, ya halatta miji da matarsa su yi wanka a kwano ɗaya. Wa anna zalika la yu'assir fi taharati al-ma'i. Na biyun kuma wannan bai ta'asiri akan ruwan wankan janaba, dan ka sa hannunka a cikin mi ruwan da janaba ka, ya halatta ka sa hannunka a ciki, bai bata wannan ruwan ya zama najasa, bai najastar da shi ko mai shi ya zama ya janaba ya kama shi ko ya kama ruwan yake ne ya zama najasa, ba laifi. Matuƙar dai ka tabbata cewa hannunka ba datti, datti ne ba a so, datti ƙazamta haka misali, to ka sa hannunka kawai, ba laifi. Wa jawazu ru'yati kulli wahidatin minhum. Fa'ida kuma ta uku, ya halatta kowane ɗaya ya kalla ɗan uwan nashi, tsakanin mace da miji ba wannan matsala. Ta kalla gangan jikin na ke maka kallon nata, shikenan ba matsala, ya halatta a musulunci. Tun da gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da Maimuna radiyallahu anha, ko Aisha ce? Aisha. Akwai wani hadisi na Maimuna ne ko? Na'am.
Ita na wanka ne.
Na wanka shi wannan na me? Shi ita na Maimuna na me?
Kamar ai na wanka ne da ce da yake wanka ta ce ta kawo shi abu ya
A na wannan, a'a, akwai na wankan ma, akwai na wankan ma. Ya haka ne, akwai na wanka, akwai wannan na kasan, duk akwai shi. Na'am. To ya halatta mace da miji kenan su yi wanka a waje ɗaya. Sai ce wa dullu lizalika aidan qawlu ta'ala wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi muna, ya ce wallazina hum li furujihim hafizun. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe wasu mutane wanda suke kiyaye farjin nasu, ba wanda isa ya gani farjin su in ba matayensu ba, sai matayensu kaɗai. Ya halatta kenan ko?
Fa'ida ta gaba, alhadith dalil ala anna wada al-junubi yadahu fil ina'i allazi fihi ma'u ghusli la yaslubu tuhuriyya. Hadith dalili akan cewa idan mai janaba ya sa hannunsa a cikin ruwan janaba, wanka, ruwan wankan, bai canza shi ba, zai najastar da shi ba. Wa zalika anna al-yada idza kanat nazifatun, amma ya kasance hannu tana tsaftatacce, tsaftatacciya, tsaftatacce da tsaftanta zai sata a cikin wannan kwano, ba ta kazamta ba. Laysa alaiha qazar, ba salte a cikinta. Jaza idkhaluha fil ina, ya halatta cewa mutum ya tsoma ta cikin ruwan wanka, amma da kazamta ko ba da jasa ba ne, idan dai akwai kazamta akan ta. A ɗauka kan mani misali akan ta, mani kun ga ba najasa ba ne, amma bai halatta ka zo kuma ka sa hannunka a cikin wannan ruwan ba da mani, kuma ka wanke shi a waje, sa'an nan sai ka zo ka sa hannunka. Mani ba najasa ba ne, mun karanta wannan mas'ala. Ta wannan shine fa'ida na gaban kenan. Sai yake cewa an Amir Sha'bi, za mu karanta hadisi na ƙarshe. Kana ashabu sallallahu alaihi yadkhuluna aydihim, an sahabbai annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna sanya hannayensu fil ina wa hum junub, a cikin son wankan ko cikin kwanon wankan, alhali suna da janaba. Wan nisa wa hunna haydun, kuma mata idan suna da al'ada, duk ya halatta, ba laihi. Wannan shi fa'idan hadisi. Sai hadisi na gaban, wujubul inayati bi ghusl janaba, wajibi ne mutum ya kula da wankan janaba, ya ba shi muhimmanci sosai. Dama wankan janaba mai ake so? Ta'mimul jasad, niyya, bancin niyya mai ake so? Ta'mimul jasadi bil ma'i, ruwa ya taba gangan jikin gaba ɗaya. To ya kasance kayi wankan janaba a natse, ka tabbatar kuma ruwa ya taba kowane gaba, kowace gaba, duk gangan jikin ruwa ya taba shi. To wannan hadisi zai mana bayani akan haka. Na'am, ina ya kula mana, kula kula, minti 3 mu karanta hadisin kawai sai mu tsaya. Ina ya kula, kula da ba da kwazo da himma. Wa an Abi Hurairah, an karɓo wannan hadisi daga Abu Hurairah, qala qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna tahta kulli sha'ratin janabatun, janabatan. Annabi ke cewa ko ƙarƙashin kowane gashi shine sha'ra, akwai janaba. Faghsilu sha'ra, ku wanke wannan gashin, wa anqul bashara, kuma ku tsabtace fatan jikin, kayan ruwa duk ya sami fatan jikin gaba ɗaya. Duk da cewa wannan hadisi akwai rawani a cikin sa, amma ma'anansa mai kyawu ne. Ya sharwa Abu Dawud da Tirmidhi wa ta'afahu, hadisi da'if ne, bai da inganci, amma ma'anansa akwai inganci a cikin ma'anar shi. Ma'anar shi mai kyau ne. Idan zaka wankan janaba, ka tabbata cewa ka wanke ko ina, ko ina ruwa ya taba shi. Shine hadisi, saƙon hadisin, ko da da'ifi ne. Kun ga saƙon hadisi mai kyau ne, ya inganta saƙon nashi, amma hadisi mai rauni ne. Yace wali Ahmad an Aisha nahwuhu, Ahmad ma ya rawaito daga Aisha irin wannan hadisin. Wa fihi rawin majhul, akwai wani rawi majhuli ne. To ina jin nan za mu tsaya ƙarshen wannan babin kenan, sai dai sati mai zuwa sai mu tashi akan babu tayammum, babin da yake magana akan tayammama insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.